Call waiting yasa na shiga cikin damuwar shekara 3, har yanzu ban warke ba. Allah sarki abokina, call waiting, bari zan baka wayansu tips wanda zai taimake ka. Idan kana kiran mace, kana da girlfriend wanda zaka aura, kana yawan jin call waiting, ka ɗauka a zuciyanka tana waya da maza ne. Ko da ta maka ƙarya tana waya da ƙanon mamanta ne, ko mamanta ta kira ta, ko wani kawunta, ko wani ɗan uwanta, ƙarya ne, ko wata ƙawarta, ƙarya ne. Ka ɗauka duk ƙarya suke yi. Idan kai ne main boyfriend nata, to wallahi ba za ka ganin ana yawan kiranta ba. Saboda me? Ba za ta yi ma entertainment din a ringa kiranta ba. Idan ka ga mace tana yawan kira, kana jin call waiting, to wannan macen bata aminta da kai ba, tana neman, tana da boyfriends da yawa. To ta yaya za ka yi ya zama na cewa ba zai affecting ɗinka ba? Shine duk lokacin da ka kira ka ji call waiting, kar ka je ka yi confronting ɗinta, "Ya ina jin call waiting, ina yawan kiran ki, ina jin call waiting." Ba ta daina ba, kuma za ta ringa maka ƙarya ne, kuma kai za ka yadda. Abin da za ka yi shine, idan ka ji call waiting, kai ma yanzu ka zama kana da option yadda take da option, tana neman boyfriend da yawa, kai ma ka samu girlfriend kamar guda uku. A'a, kai ba a son ka ne, ka samu boyfriend. Ita ma idan ta fara jin call waiting, "Ya ina jin call waiting?" A'a wallahi, kai ma sai ka ringa ka ce, "A ni ma wani abokina ne wanda mun ji ba mu haɗu da shi ba, shi yasa yake kira na, yana so mu gaisa da shi. A wani yayana ne wanda ke Port Harcourt ya kira ni." To za ta daina in ta ga cewa abin da take, inda tana son ka, za ta daina. Amma idan ya zama na cewa ka damu, duk lokacin da ka damu da mace, abin da take maka wanda baka jin daɗi, ka damu, ta gane cewa ka damu, za ta ci gaba ne, ba za ta bari ba. Za ta ci gaba ne saboda ta ringa bakanta maka rai. Abin da za a yi shine ka bata silent treatment, kai ma ka yi abin da take yi, to ba ta sake ba, za ta daina.